Wa an ibn Mas'ud radiyallahu anhu, daga Abdullahi dan Mas'ud Allah yarda da shi. Qala, ya ce sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ayyul a'mali afdal, wani ayyuka ne suka fi, a cikin ayyuka waɗanne ne suka fi daraja da lada? Qala, sai ce as-salatu ala waqtiha, sallah akan lokacinta. Qultu thumma ayyu, sai nace sannan sai wanne? Qala birrul walidain, sannan sai kyautatawa iyaye. Qultu thumma ayyu, sannan sai nace sai wanne? Qala al-jihadu fi sabilillah, jihadi don ɗaukaka addinin Allah. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito hadisi. Irin wayannan hadisan suna da yawa wanda ake tambayar manzo sama ne ayyuka ne suka fi, to kuma sai kaga amsoshin suna sabawa. Yanzu ana an ce sallah akan lokacinta, to kaga tauhidi yafi sallah, tauhidi yafi sallah. Kama aka ce sallah akan lokacinta. Ta wani hadisin ko da aka tambaye shi ayyul amali afdal, sai ce imanu billahi wa rasuli, imani da Allah da manzonsa, sannan aka kama ganin sallah. An tambaye shi ayyul Islami afdal, a cikin ayyuka na musulunci wanne yafi? Sai ce an tud'ima ta'ama wa taqra as-salama ala man arafta wa man lam ta'rif. Karanta ka dinga ka ciyar da abinci, sannan ka dinga yin sallama ga wanda ka sani da wanda baka sani ba. Da sauran irin wa'annan, wani a ce masa bin iyaye, wani a ce kar kai fushi, wani kaza, kowa. To sai malamai suka ce ikhtalafa al-jawab bi ikhtilafi ahwali sa'ili, amsoshin suna sabawa ne da sabawan halin masu tambaya. Wani ya zo yana tambayan ka wani aiki yafi, kuma bai da matsala a tauhidi, sai ka ce sallah, ila yana da ɗan matsala a sallah, ko kuma sallan yana yin ta amma ba a farkon lokaci ba, ka ce ka dinga sallah a farkon lokaci. Wani kuma baya bin iyaye ne, baya kyautata iyayensa, sai ka ce abin da yafi shine kyautata iyaye. Wani kuma baya ciyarwa fi sabilillahi, ka ce ba abin da yafi ciyarwa. Wani baya sallama wa musulmi, sai ka ce ka dinga yin sallama. Wani fushi ne matsalansa, kar ka yi fushi, la taghdab. To sai ka duba me damuwar mutum, sai ka nuna masa mahimmancin wannan abu. To shi yasa aka caccanja duk waɗannan ayyuka ne masu falala, amma a cikin su wasu sun fi wasu falala. Amma idan ka duba halin da mutum yake ciki kuma, to sai ka bashi wanda yake sakaci a kansa, to shi kuma ka gaya masa hakan din yafi don ya gyara wannan, wancan dama bai da matsala a kansa.